Taimaka mana don Allah.
Ba baka san an hana bara a garin nan ba?
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Cikin garin Daɗin Kowa ɗin nan kullum inda za gafa ina ji a cikin amsa kowa ɗin nan masu hana mutane bacci ƙarfe 3 a buɗe ma bututu.
BZ kawai bazawara sha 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 ta ƙi aure kawai.
Saboda haka na yi niyyar neman arziki ko ta wata hanya ce ba tare da hanyar zuwa makaranta ba ina.
Mama, ki barin da su. Ni ba faɗa zan yi da su ba. Ki bar ni in jefa musu da kalaman da za su daɗe suna tunaninsa.
Na fa gaya ma fa Alawiya fa da hankalinta da komai, za ka ce Alawiya ta ɓata, Alawiya ina ta ɓata, za ta dawo duk inda ta je fa.
Zai ba harbe ka ba. Zai harbe ka, zai harbe ka ba.
Ran da Alawiya za ta dawo gidan nan shine ranar da ka wanke ƙaurinka, ka shafa masa mai, ka ja silifas ɗinka, ka tafi can ɗan dirimi, ka taso ta a gaba, shine ranar da za ta dawo gidan nan.
Tashi za mu yi.
Tashi za mu yi.
Baba, to ina za mu koma?
Ɗan ɓaure, inda muka fito ainihin za mu koma.
Ɗan ɓaure?
Eh.
Ɗan ɓaure ba kace mai gida?
Wallahi tallahi ɗan ɓaure za mu koma.
Daɗin Kowa.
Nazir. Lafiya? Lafiya ka zo ka haɗa kai da gwiwa a ƙofar ɗaki haka? Ka ko shiga ma ka ɗauko abincinka?
Ban riga da na shiga ba. Kuma maganar nan da baba yayi ne gabaki ɗaya ita ta tada min da hankali. Na gagara samun sukuni, na gagara samun nutsuwa. Ita take ta sa ni tunani.
Nazir, ka san fa halin mahaifinka. In ya tashi zartar da hukuncinsa baya shawara da kowa.
Yanzu Umma, ba wani abin da zaki iya yi game da wannan maganar? Gani nake da zaki lallaɓa shi zai iya yadda ya sauya ra'ayinsa akan wannan maganar.
Nazir, kamar yadda na faɗa maka ne fa, halin mahaifinka ka sani. Tunda ya riga ya furta, sai fa mu yi addu'a. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri, saboda baya shawara da kowa in zai zartar da hukuncinsa.
Amma Umma, gani nake da dai zaki lallaɓa ki mishi magana zai iya yadda, wallahi zai iya canza ra'ayinsa game da maganar nan.
Nazir, ka manta ni ma mai laifi ne a gun mahaifinka? Tun fa kuɗin nan da na ɗauka na baka, ka je ka buɗe, ya ma sunan wai ko kagiyo, ban san sunansa ba da faɗa. Ka je ka buɗe ba tare da shawararsa ba, yake jin haushi na. Saboda haka mu yi addu'a Allah zaɓa mana abin da ya fi alheri. Umman ja kosha abinci maɗa, mi dafi taliya.
Min mi hari, min yamta.
Uwar gida, wato kandala dai hanzu jikin yaƙi ko? In ce dai ana jiƙa mata a rarrabin nan tana sha.
An jiƙa mata malam, ta sha da sauƙi.
To madalla. Ai in dai aka juri jiƙa ararrabin nan, insha Allah in dai ana bata tana sha, to zaki ji nan da nan ta wuri tsaki. Eh, ina Bintalo ne? Bintalo!
Ga ta nan ta fito daga ban ɗaki.
Ai in dai ta juri shan wannan ararrabin ko? Insha Allah in ga miki zaki je ta wasai. Zo kama mana mu tafi. Kin ji?
Kin ci waina taki?
Eh.
Ba za ki kimtsa ki zo mu tafi. A'a.
Inna, ba na son fita don a kama mu.
Me kike cewa, Binta? Me kike cewa?
Malam, akwai fa tsoro a tare da yarinyar nan.
To, tsoro. Ba za mu fita neman na kanmu ba kenan ko? Wato yadda Allah ya ne mai da kakken zuciya ɗin nan. Wanda Allah ya man zuciya neman na kaina. Shine ake nema a zo a tungulta ni a ce wai ba zan fita in je in nemi na kan na dawo ba, ko zo ake wato in dawo gida zan rafke in zama mai zaman kashe wando. To ina ma wanda da zan kashe in na zauna.
Malam, ba fa haka ba ne, ita yarinyar nan fa firgicinta fa akan wannan dokar da aka kafa ta hana almajirai yawon bara a garin nan ne.
Allahu akbar, kice da anya abu. Alƙur'an anya abin da aka saba. Ita ma kin je kin hure mata kunne kin ziga ta. Ladungo.
Alƙur'an da na san inda mala'ikan nan yake mai busa ƙaho. Da na ga ya toshi tuni ya zo ya busa ƙaho, duniya ta tashi. Kowa ma ya huta. Alƙur'an kowa ya huta, a ce wai da kai da iyalinka. Wanda in je na lalubo na samu. Idan fan 50 na samo fa, Ladungo. Fan 45 ku ke halaka shi a cikin ku. Amma ne ban ji kyashin ba ku. Wai amma sai ku za ku rinƙa yin kyashi.
Malam, in ban da abinka waye zai zuga maka 'ya'yanka akan ka su bi ka bara? ‘Ya'yanka ne fa malam. Labarin nan waye bai san shi ba? Gashi nan a rediyo malam ana ta faɗa, ana ta faɗa. An ce doka ce ba a yarda a ƙara ganin wani yana yawo a cikin garin nan. Kwararo kwararo layi layi da sunan bara ba. Malam, in bai haka ba malam waye zai zuga maka ɗa?
Ke kuma sai kika shiga murna, kika shiga farin ciki, kuma kika goyi bayan su. Bari in ga miki Ladungo. Duk wani faɗe-faɗe bayi ba ne an ce wai za a yi tsarkiya da kunkuru. Tun da kike garin nan na daɗin kuwa wani almajiri ne kika taɓa jin an zo an kama shi? Iye? In ban da darin zunubi.
Baba, an kama Basu Kuturu da Ɗan Liti Makaho.
An kama Baso Kuturu? An kama ɗan Liti Makaho hadi ya jagorarsa Tumba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan. Lalle ya ce in lifida. Yanzu Baso Kuturu an zo hannu. La ilaha illallah. Yanzu Liti Makaho da jarumar, wallahi jarumar yarinyar nan Tumba mai jagora. Jarumar wallahi ana gama sallah tana fita. Yanzu an danke ta. La haula wala quwwata illa billahi aliyul azim. Alquran ban ga wanda ya fi hana ni bara ba ne. Alquran ƙaramin tsuntsu ke gudun ruwa kare da ke shi. Agwagwa a cikin ruwanta take wadakata duk faɗin daɗin kuwa ɗin nan. Alquran ban ga wanda ya fi hana ni fita bara ba.
Ka aje mana malam, ai buri a hannun malam yake cewa in ya je hannun ba ma guje sai kuka. Ga hanya nan.
Allahu akbar. Ai ni Allah kama Litu, Allah kama Liti Makaho ma. Murna ne. Kaga yanzu an kame shi sai ci kare na ba babbaka.
Wato, Baraka, kin ga sanda muke depo a garin Zaria, akwai wani sajan ɗan ƙabilar Igbo, ana cewa da shi Sajan Chukwumeku. Tun da nake ban taɓa ganin mai gashin baki kamar sa ba. Sajan Chukwumeku kenan. Tun daga nesa kake iya gane shi da tilin gashin bakinsa kamar bai zan masara. Gashi gwanin iya busa begila. Duk faɗin depo a Zaria ba shi da tamkarsa.
Haba baban Badar, dan Allah dan Annabi. Sai zuba kake ya 'ya'yan kanya kamar baka san halin da muke ciki a gidan nan ba.
Wani hali ne muke ciki?
Halin rashin lafiyar Badar mana. Yanzu akwai babban tashin hankalin da ya wuce wannan ne?
Mu je mu, kokar mu je mu da makunu salala, mu je mu, kokar mu je mu da.
Ka ma mai da ni shashasha kenan ko? Ina maka maganar rashin lafiyar Badaru kana wani gwalangwalantu.
Waƙar tamu ta sojoji ce gwalangwalantu? Wallahi Baraka ki shiga taitayinki. Ina alfahari da kasancewa ta soja wanda ije yaƙi domin ƙasarsa.
Baraka!
Anya ko Badaru ba jikin ne ya motsa ba? In je in duba.
Mai mota, mota ce ajalinsa, da makunu salala, ɗan sanda, sanda ce ajalinsa, da makunu.
Kai, ta bawa nake ji fa, wata muguwar yunwa na tashi da ita yau wallahi.
Kai, bari fa. Na talk I no fit talk, but I pass you jin yunwa.
Share baba, ni fa tun jiya fa ban ci abinci ba fa.
Tun jiya?
Eh.
To me yasa baka ci abinci a gida ba?
Jiya da daddare da muka rabu da ku a wajen sunuka, da na tafi gida, wai ina zuwa wai na tadda iya bata gida. Wai ta fita daga gida tun rana bata dawo ba.
Ai wannan ba matsala ba ne, Wizi. Sai ka jika garin kwaki ka sha ko?
Garin kwaki?
Eh mana.
An gaya ma mu irin ku ne da muke ajiye wani garin kwaki?
To.
Ya, mu sa shi ta nan mana.
A ta nan za mu.
Kai da Allah, mu sa shi ta nan, me za mu yi ta nan wajen?
Ta nan zai fi mana, very close to school.
Allah ware da makaranta. Da Allah mu sa shi ta nan, ni nan na fi jin daɗin wajen nan. Oh, shit. Matsalar ban da kuɗi wallahi.
Sai mu wuce kawai mu tafi makaranta.
Kai, wallahi sai na ci auren can.
Kana da matsala. Ta ya za ka ci auren nan baka da kuɗi?
Yaro, wallahi tallahi sai na ci auren can.
Yau zan nuna ma ni smart ne.
To, Mr. Smart.
Mu tada hannu.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salamu.
Malam Musa?
Ah.
Ba iya shigowa?
Malam likita, likita bako Turai, bismillah.
To masha Allah. Ashe ba fita ba.
Wallahi yanzu nake shirin fita.
Mijin duniya.
Eh.
Barka da asuba.
Ina gajiya?
Ina gajiya?
Madalla.
Alhamdulillah.
Eh.
Ashe Badaru bai ji daɗi ba. Yanzu nan mai ɗakin ka ta je ta same ni take sanar da ni halin da yake ciki.
Eh, ni ma da safe da nake samun labari.
Ayya. Hala aikin kwana kai shi sa baka sani ba.
Ko kaɗan, a gida na kwana. Ai rabona da aikin kwana tun farkon wancan satin da ya wuce.
Ikon Allah. Amma a ce yaron ya kwana yana amai a ce baka sani ba.
Me ya dame ni da shi? Yaron da ban isa ya ji magana ta ba.
Malam Musa, ai ya kamata a ce ka kula da yaron nan. Lafiyarsa fa ita ce abar duba. Ko me ya kamata ka kula da lafiyarsa? Domin lafiyar nan ta sa da muhimmanci, abar kulawa ce.
Ba zan wahala kaina akan yaron da ba zai ji magana ta ba. Ita da ta ga za ta iya, ta je ta yi ga fili ga mai doki.
Allah ya kyauta.
Amin. To gashi ta je ta kirawo ka. Maimakon ta tsaya ta sallame ka, ta sa ƙafa ta fita ta shiga makota. Ko uwar mai ta zauna yi ta je yi oho.
Malam Musa kenan. Amma dai ka san sha'anin mata ai. Wannan ba wani abu ne, ba abin damuwa ba ne.
To ai shikenan. Ah, ka iya shiga, ina ciki Badarin.
To, to shikenan.
Eh, Ni kaga fitata.
A za ka fita?
Eh, ƙwarai kuwa.
To shikenan, sai mun sadu. Madalla. Alhamdulillah.
Yawara. Sauri da Allah ki zuba mana aure da Allah. Sauri muke yi.
Ku ɗan yi haƙuri, wani ya kawo kuɗin shi, bari an ɗan zuba masa.
Da Allah to ki sauri da Allah.
To ku ɗan yi haƙuri, bari an zuba masa.
Tom, ki sauri.
Ki sauri. Dan ba ki sauri ba mu za mu barki mu tafi. To yanzu ya za a yi, Wizi?
Yanzu za ga yadda za a yi kuwa. Zafi, zafi, zafi.
Sannu. Sannu. Ka dai ci abinci ko?
Na da ya sha koko, koko ɗan kaɗan.
To shikenan. Babu komai.
Wayyo. Wayyo. Likita, amma zan ji sauƙi ko?
Za ka samu sauƙi idan Allah ya yarda.
Wayyo.
Sai dai shawarar da zan baku zai yi kyau da zarar wannan ruwan ya ƙare ku tattara ku tafi asibiti, domin yanzu agajin gaggawa na kawo maka.
Wayyo likita. Wayyo likita. Yanzu mutuwa zan yi kenan likita. Ba na son na mutu likita yanzu.
Badaru, wa ya gaya maka mutuwa za ka yi?
Wallahi ba na son na mutu yanzu.
Har yanzu ba tare da maƙotan nan ba?
Wayyo. Likita, ba na son na mutu yanzu likita. Wayyo. Wayyo. Ah. Ah.
Ah, bari baba taka ta dawo. Zan gaya mata abu na gaba da za ku yi. Amma dai lalle ne ku tafi asibiti. Dole ta kai ka asibiti nan.
Kai, auren nan fa ƙona take fa. Allah wallahi.
Sai ka ce kai ba namiji ba ne.
Kai malam, ba wannan batun ƙona ni take yi sosai.
Kai da Allah wuce.
Ƙara ƙona ni fa take yi fa.
Kai da Allah wuce da Allah.
Malam, tsaya ka bani kuɗin auren.
Ke? Wa ɗaukan miki aura? Kin ga aura a nan?
Ya za ku ci ba ku ɗaukan ba alhalin ku na bari a wajen?
Hei, ka ji ya ta man shari?
Ke malama da Allah kake yana mana hankali muna ɗaukar miki ara.
Ke idan kika ƙara bin mu sai mun barar da ke.
Ana tsaya ka bani kuɗin awara.
Ke cika ni.
Ba zan cika ku ba sai kun bani.
Cika ni.
Ba zan cika ba sai ka bani kuɗin awara.
Ke da Allah malama ki cika shi da Allah kai kina son barar da ke ne?
Barar da ni za ka iya.
Rabu da ita. Bari in koya mata hankali. Ke cika ni.
Ba zan cika ba.
Ke ki cika ni na ce.
A'a. Kubra?
A'a, Nazir. Dama kana cikin gidan nan?
Wallahi ina nan. Wai ina kika shiga tuntuni nake ta neman ki ban ganki ba.
Wallahi siyan omo na je.
To, kuma wallahi ina son ganin ki.
Gani na kuma?
Akwai taimakon da nake so ki min ne.
Wane irin taimako kuma Nazir?
Kubra akan maganan baban nan ne, maganan yarinyar nan Fauziya da yake so wai a mana auren zumunci. Ni wallahi maganan nan ta ɗaga min hankali. Shine na ce to bari in zo in same ki, ki samu baba daga ke sai shi. Ki mishi magana, wataƙila idan kika mishi magana zai iya jin maganan ki ya ji shawaran ki. Ki nuna masa cewa wannan abun abu ne mai yiwuwa ba, ki san dai yanda za ki fito mishi don Allah Kubra.
Nazir, ni da kai fa baba ya tara. Ya ce ya bani kwana 30 in fidda miji ko kuma ya bayar da ni.
Haka ne kuma.
Wallahi bani da kwanciyar hankali tun jiya. Wa dubi yadda na yayya ku ce.
Ohoho, wayyo Allah.
Allah da ya kyauta mana.
Me kuke haka?
Amma ba komai.
Kun haɗa kai a tsakiyar gida haka.
Muna ɗan magana ne kawai.
Ke kuma baki fara ma wankin ba, ki shiga ɗaki ki ɗauko zannuwa na ki haɗa da su.
To umma.
Ko ba kya ji ne? Me haka?
Awarata suka ci mun nace su bani kuɗin sun hana ni.
Ki dalla malama ki mana shiru. Ƙarya fa take mana ba wanda ya ci mata waya.
Haka kawai yarinyar nan ba za ta riƙe shi ba idan ba abin ta kuka ɗauka mata. Ku ba ta kuɗin ta rabu kawai.
Mu fa ba wayo.
Lafiya?
Lafiya kenan kawai dai wannan hanyar ce ta mashi. Wayo Allah!
Ke, sake shi fa ba shi da lafiya.
Dan Allah malam ka ce ta rabu da ni. Wallahi ba ni da lafiya.
Kinga, nawa ne kuɗin nasa?
₦50.
Shige ki tafi. Kun ga ku 'yan makaranta ne, ya za ku dinga yin haka bai dace ba. Amma dan Allah ku daina dakata irin waɗannan har wani abin da tasowa na rikici tsakaninku.
To mun gode, za a kiyaye gaba. Wayo! Yo Allah.
Mun gode.
Allah shi.
Yawwa. Tsohuwar ajiya ba gadin ɓacin rana alhamdulillah. Yawwa ashe suna nan. Uwar gida?
Malam.
Yawwa. Uwar gida kin ga wannan? Kin ga wannan? Shi ne ake kira kambun kaudabara kenan. Eh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah gafarta wa. Allah gafarta wa Daushi. Allah gafarta wa Baushi. Mai durba. Wato kak in na tuna shi. Wallahi sai ji tsaye jikin na tashi. Saboda jarumtarsa. Allah jikan gyado mai, Allah jikan gyado mai bishi. La haula wala quwata. In ya kada min bishin nan, la ilaha illa ya runtubi bishi. Allah amma an kwanta dama. An kwanta dama. Allah gafarta masa. Ye mai kiɗa. Ye mai kiɗa ne. Nace yeho. Nan ba nan ba inuwar komai ya sai tsigi. Nace shagiyar uwa sai buka. Ni ne kara da kiyashi ɗaukan mara sani, ni ne gangar bi barin ruwa gagara kwasa. Alƙur'an ni ne tuntuban turoso. Ban fasa yaɗa ba amma na ba ta kafar ɗan gaye. La haula. Oh, kai je ba yau ba. Alƙur'an je ba yau. Uwar gida, in ke ga yadda ake fama da mu a dawan kwarago da ko? In ke ga yadda ake fama da mu a dawan kwarago. Amma in da riga na sanya wannan goron in na mirɗa shi haka. Ruwan kibau, ruwan kibau ake. Sakin kibau ake. Sakin kibau ake. Amma ina wallahi a banza.
A banza wa anya ku shi kakkausa. Eh, ko dai ba wanda zai same ni.
Allah dai ya kiyaye malam, kada ya harba din.
Shikenan, ke kuma kina kokonto ko? Uwar gida. Wannan sakin nan ne ko?
Eh, saki.
To madalla. Kin gan shi nan gurin? Saki ne na makauniya. Eh, makauniya ce ta saka shi, sannan shi kansa zaren makauniya ce ta saka, kuma da hannun hagu aka ɗinka. Eh, ita duniya ai ba a zama haka nan. Idan ka ai in ka riga ka ɗaura wannan uwar gida. Kin gane ko? To da kai da wani mugu, wallahi. Wallahi uwar gida, ka fi ƙarfin kowa. Eh, yanzu ma rana ce ta ɓaci. Shi yasa kika gani na ɗebo su wa'annan na ɗaura.
Ɓaci kuma malam? Wani abu ne faru a garin namu?
Yau akwai ɓacin ranar da ta zo ta wuce irin wannan kame da ake na almajirai saboda Allah in ban da san iyawa. Da tsugudidi a zo a ce wai mu fakirai, mu masu zuwa muna neman na kanmu, a ce wai mu ake zabari. Ake cafa ana kamawa. Yanzu ki dibi Linti Makaho tun da ya tafi. Har yau ko labari, har shi hatun mu yar jagoransa babu labari. Amma ni bari in ga muku ƙaryarku, ƙaryarku, ƙaryarku masu kai mun mabarata. Ni Malam Kabiru na fi ƙarfinku. Eh, ni ba dai kowa ba sai ta Allah. Allah, gani nan. La haula wala quwwata. Ku fito in ba tsoro ba. Alƙur'an ku fito.
Allah dai ya kyauta malam. Amma ni shawarar da zan baka malam, da zaka yadda, ka haƙura da fita baran nan. Kawai zai fi amfani.
A hirɗin ki da shiga al'amari na. Ki dana Alƙur'an ki daina shiga harkata. Ina Bintalo?
Na'am.
Kina ina? Zo nan in tsima ki, kin ji? Eh. Wallahi la ilaha. Ai wallahi bari ba za ta gudu ba dan tere rufe. Yawwa, yawwa. Sirmin tsigit kenan wannan lasunan take nan sirmin tsigit. Yawwa. Kina ina?
Gani.
Me ko kanki? Yawwa. Shasha tauci. Eh. Duk wani mai niyyar mugun abu akan ki, Bintalo yau kin fi ƙarfin sa. Kin fi ƙarfin sa yau. Kin gane ko? Kafa ka rabbika kam ya kafi ka. Wa yake fatu kafkaka ha kakaki mu ka kar kar'i. Ina kuke masu kayan mabarata a ƙarya ku tashi a ƙarya. Ku kudu, in arewa, ku yamma, in gabas. Ku kurumta, ku yi kurum. Ba za ku kurumta da jin barata. Ku makanta da gani na, na fi ƙarfin ku. Alƙur'an na fi ƙarfin ku.
Allah ya tsare.
Tashi mu tafi. Kina ina?
Wai direba ya ga direba ya ce Allah ya kiyaye.
To, mai mugun baki. Ai tun da gane wannan shirin, ni dai na fi ƙarfin mutum ke bari in ga maki. Ifiritu ma da wakin aljama. Alƙur'an mun karo da shi a dawan faragu. Bari in ga miki wannan magana. Ki kiyaye ni. Kina ina Bintalo?
Gani baba.
Ina kin ɗauko kokwambar?
Eh.
To kama ni mana. Kar ki ji tsoron kowa. Kar ki kuskure ki ji tsoron wani. Ki fita da kafar dama kin ji ko? Yawa ina takalma na. Yawwa. Kin gane ko? Ki fita da kafar dama don ubaki. Kar ki kuskure kafa ki tagu ta fara fita. Ki je ki karya mana tambaya. Yawwa.
Direba dai da ya ga direba ya ce Allah ya kiyaye.
Yawwa to ku shigo ku gani, bismillah. Shigo. Bismillah, bismillah. Yanzu ba yanzu dai wannan gidan shine a hannu. Shi aka samu. A duba.
Wannan rijiya ne.
Eh, akwai ruwa.
Malam malami.
Yawwa.
Wannan gidan nawa ne zan biya kuɗi shekara?
Ai kafin wannan tukunna abin da ke so kai dai ka duba gida, idan gida yayi sai a yi magana kuɗi a hankali. Duba sosai ko ina. Yawwa.
Abun da za a yi,
To.
Zan manage wannan gida kafin mai gida mu da ya ƙone zai iya gyara sai wa zo a biya.
To haka tunda gida yayi sai a yi magana kuɗi ko ba gaskiya ba. Gida abin da za ka biya kuɗin shekara naira 70,000.
Oga o.
Eh, kuma kuɗin takalmi 10,000.
Ah, malam malami, menene kuɗi takalmi kuma gani na zo da takalmi a kafa na?
Wala bare ba wannan ba takalmi wannan ba. Ai Hausa ce.
To.
Ladan nemo gida da ne na haya.
Oho, ai ban gane ba.
Ya shi ne ba.
Eh, to, ni dai malam malami, za ka bani rage, eh?
Ya kamata ka biya.
Zan biya 50,000. Kudi takalmi kuma zan biya 5,000. Haka yayi.
Ina, ai ba ma zai yiwu ba.
Kwabo babu ragi. Wannan abin da ya maka. Kai baka san wahala da aka sha ba kafin a sami gidan. Mutum huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, kowanne ya zo na kore shi fa saboda kai ne fa wala bade.
Kai malam. Wai shin wannan gidan shine za mu biya 70,000? Gidan bai yi mun ba.
Haba Stella.
Allah sauke zo na irin wannan kazamin gidan. See, see this place. See, see this kazamin gida. No.
Samira!
Wizi. Ina kwana?
Samira, ki tashi lafiya?
Lafiya ƙalau. Ya gida?
Lafiya lau. Jamila Salisu ta ce kina son gani na.
I wallahi, ina mutumin kuwa?
Wa kenan?
Ka san wanda nake nufi.
Oh, Badar Webat?
Ni dai dan Allah Wizi, ka taimaka ka shawo min kansa. Wallahi bana ji, ya daina min abin da yake min, wallahi bana jin daɗi.
Yanzu za a samu wasu abubuwa a wajenki na custom duty?
Kamar ya custom duty?
Ta yadda za a ji daɗi wajen share miki hanya. Babu 'yan silalla.
Wannan kake nufi?
Ya wuce wai ma. Ki kwantar da hankalinki, kin yanki receipt, ki sha kuruminki. Matuƙar za ki dinga ba da irin wa'annan, to za ki gane abin da nake nufi.
Dan Allah.
Ya wuce wai ma. Mutumin naki fa ba lafiya.
Me yake damun shi?
Ya kwana yana zawayi ne.
Haba Stella. Wannan gida da wahala muke same shi fa kana ganin shi haka.
So wannan gidan marasa kyau shine kana so ni zo na cikin sa ko? Eh? Me I can't oh, I'm not.
Ah, Stella, saya mu gama wannan magana kafin mu tafi. Eh?
See, ba zan taba zama irin wannan gidan ba kwata-kwata. I can't oh, me I can't. Okay.
Stella, wannan gida da muna zauna yanzu, it is the boss's sister's house. Kuma ni ina so mu tashi mu bar gida yanzu saboda ko ina datti ya yi yawa, ana zuba sara ga bera yana ta yawo, haka kana so mu ci gaba da manage.
Ai to goma mu zo na irin wannan gidan har ran da za a samu mana gida mai kyau.
Oga o.
Eh.
Yau ba ka mutu ko?
Malam Malami.
Na?
Abu da nake so yanzu shine ka nemo mana wani gida mai kyau da ya fi wannan zan biya.
To. To shikenan. Shikenan za a samu.
To.
Amma ka san shi samun gida faɓo ne, sai ai sa'a. Sai a duba a hankali amma sai a haƙuri za a samu. Insha Allah.
To. Stella, zo mu tafi cikin mota mu mai da malam a gida sai mu tafi. Eh?
Driver, ka yi parking. Ka ga wani. Guys, ku kama shi a sa moto mu tafi. Sashi sashi mu tafi. Ya ka sa shi moto. Shege. Driver mu je. Ku ka kayan sa.
Bidai bata lele afina akramu sayyidi bi madai lahu adarabtu nafsa muwahhidi. Sadaka ce? Ka buga nawa ne?
₦20 ne.
Fan 10. Allah saka da alheri. Allah ya ji kan mahaifa.
Ke zo ki karɓi sadaka.
To.
Darabtu nafsa muwahhidi. Daribtu ila madahin nabiyyi Muhammad.
Malama kawo.
Na sadaka ce?
A'a, ba sadaka zan baka ba.
To ga hannuna na dan miƙo man yaro.
Ga masu kama almajirai nan.
Yaro me kace da gaske?
Da gaske ga masu kama almajirai nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bintalo!
Na'am.
Kina ina don bakar uwa ki sauri.
Ga sadaka.
Ga masu kamin almajirai na.
Baba, suna ina?
Dan ubanki sai kin gansu sannan ga wani mu tafi dan ubanki. Ba ki la hawla wala quwwata illa billah. Bintalo, dan ubanki ki bi ta gangare da ni, ki kaji kuskure ki bi ta tudu, ki bi ta sako da ni dan ubanki.
Ola. Abiola, Abiola, oh, Ola. I don't know, ban sani ba, Ola. Abiola zai mutu. Where are you? Please come now. Ola. Abiola zai mutu, ban sani ba, ban sani ba. Don't ask me that one. Please come. Please come now. Eh? Oh, okay. Oh, okay.
Eh, ina jin ka. Nan da minti 20 zan zo su karɓi saƙon da kaina. Eh, babu wata matsala wallahi, babu wata matsala. Gaskiya ne, haka ne. Haka ne, gaskiya ne. Da Allah, minti 2, minti 2 zan kira ka, zan kira ka.
Ka san sai daga ƙone a garin Sato a wurin nan ka gaya mu Badar ba shi da lafiya.
Yaushe ya ƙone kuma?
Yau ɗin mana.
Kalla ware da Allah banza munafiki. Mun yi abu da kai a sirri, ka je ka tona mutane asiri, banza munafiki kawai.
To, sorry abokina.
Kalla ware da Allah.
Eh, ina jin ka. Jira, jira na inda kake, ga nan ƙarasowa yanzu yanzun nan. Okay, to shikenan.
Doctor, doctor, me ke faruwa ne?
Yi haƙuri madam, ki saurare ni mana cikin natsuwa ko?
Doctor, me ke faruwa da yaro na?
Ki ji madam, mun masa test na typhoid da na malaria. Yanzu kuma za mu ɗauki jininsa don mu tura General Hospital don bincike na musamman.
Doctor, da Allah ka bar ni in gan shi mana.
Ha, ba zai yiwu ki gan shi ba. Kin ga mun ware mashi daki shi kaɗai, babu wanda zai iya ganin shi. Sai bayan test da result din test da muka tura General Hospital ya zo.
Yeah. Da Allah, doctor, ka taimake ni in gan shi mana.
A yi haƙuri, ba zai yiwu ki gan shi ba.
Eh, Stella, menene da yake faru?
Ni ma ban sani ba.
Doctor, menene da yake faru da yaro na Abiola?
In ba da Allah ya sanya na kyakkyawan shiri Bintalon za ai da labari ya sha babban ai da tuni an tafke mu.
Baba, yanzu to ina za mu?
Gida za mu je mana, ina kike so mu je? Ai ni tun da dai Allah ya sanya dawa yayi nama. Rabon da idan na riƙa kuɗi irin yau har ina mata ina cewa wai
Baba, to mu bi ta
to ni mahaukacin ina ne zaki ce mu bi ta gangare? Iye, sai ka ci an maka ta daga tari don tsafa baki da hankali. Yau a mota za mu koma, kin ji Bintalo? Eh, mu hanzarta mu je. Da kin ga mota ki tsayar mana, kin ji? Yawwa.
Wayo, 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 wayo.
Assalamu alaikum.
Ah, wayo.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Sannu, ya jikin?
Bad, ya jikin ne?
Maza, Allah ba sauƙi, Allah, domin ɗazu-ɗazu nan na karɓa leda ɗaya na pure water. Gaba ɗaya ba na jin daɗi ko ta ko'ina.
Sorry fa.
Ayyo.
Ya na ji gidan shiru ne, ko ba kowa ne?
Ish. Baraka, Baraka. Olman ya tafi wurin aiki, Baraka ce ita kaɗai. To ta je samun mana mota ne mu tafi asibiti don Allah maza. Zan iya wulawa fa, Allah zan iya wulawa.
A'a, ka daina magana haka ba, ka ji? Ka daina magana, ba za ka mutu ba. Ai guys sun ce in gaishe da kai. Da Malam Habu ɗan wahala da baya Jidda duk sun gaisa, ka yi haƙuri ko?
Allah ya ƙara sauƙi, Allah ya sa kafara ne. Ku tashi mu tafi ko?
Bad, ba mu raka ka kawai mu je mu dawo, za mu dawo kaji?
Ba.
Sorry fa ko?
Ah, Wizi.
Ya aka yi?
Ya zo mana. Ah, wannan yarinyar bata dawo farfesu ba ne. Eh.
Maza ki hanzarta mu je bakin titin, kin ji ko? Yawwa, mun zo? To, maza ki tsayar mana da mota, kin ji? Kai, wait, wait.
Mota ce ko? Dala direba. Dala shanu koko za ka kai ni, amma ₦10 ce zan bayar, a taimaka.
Shege. Hawo mu je.
Shanu koko ba ce za ka ni, la ilaha illallah.
Hawo mu je.
Bintalo! Bintalo! La ilaha illallah.
Haka kawai ba hauka ne ake da ba, daga ganin mutum ban san shi ba, ban san daga inda yake ba, ban san aƙidarsa ba, kawai sai ɗauki gida in bashi.
Gaskiya ne malam malami, da a ce haka ake da abubuwa ba su ɓaci haka ba.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Ita gwamnatin nan wai mai ta tanadar mana ne wanda za mu je mu yi, ko kuma za a ƙarasa tunkulta mu a mai da buɗe kafaffun ƙarfi da yaje mu zauna gida? Ni bakin ciki ɗaya ma ke damu da Allah bai. La ilaha illallah. Alƙur'an gwamnati ba ta yi biya na wannan asarar da ne ba. Kaga dai lahata ta kau dabara. Ta zo ta bata. Sannan ga guru na na shashatau.
Kai mana shiru, kotu za a kai ku.
Kotu!
Cikin garinmu na hito ina waƙa waƙa da ni da ƙato, wato na yi da.
Na ce da kai ka je gurin yarinyar nan Fauziya ku daidaita, amma ka ki zuwa ko?
Kiɗin ne Aminu, abin da kake bai kamata ba, bai kamata ba a cewa sata da ci banban ba. Kalli dan Allah irin wayar da kake murza, ya kamata mu ka shigo da mu cikin sabgar nan eh.
Ka gane, kakka da mu. Lokaci ne.
Daɗin Kowa.